Har yanzu tsohon gwamna Ganduje bai cika min alƙawarina ba na gida da naira miliyan 3 da ya min alƙawari tun bayan da na ci gasar Alƙur'ani ta duniya, cewar Hafiza Abubakar, 'yar asalin unguwar Ɗorayi. Idan ba ku manta ba, a gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje an yi gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duniya, inda 'yar asalin Najeriya kuma 'yar asalin jihar Kano, 'yar kuma unguwar Ɗorayi, Aisha Abubakar ta samu lashe wannan gasa, inda mai girma gwamnan jihar Kano na wancan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rantaba mata alƙawarin cewa lallai zai bata ginannen gida na gani na faɗa da kuma kuɗi naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 3. Sai dai kawo yanzu har mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka a karagar mulki bai cika wancan alƙawari ba, inda Hafiza Aisha Abubakar ta fito ta koka bisa wancan lamari da take ganin cewa lallai mai girma tsohon gwamnan jihar Kano bai yi daddako ba kuma bai cika alƙawarin da ya ɗauka a gare ta ba. Al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su bisa yadda ake ganin cewa tsohon gwamnan jihar Kano bai ɗauki halin cika alƙawari ba, kuma wanda ake ganin cewa wannan shine babban tambari na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai a sau tari da dama yakan yi wa al'umma alƙawari kuma ya kasa cikawa, wanda hakan baya yi wa al'umma daɗi. Tunda kuma gashi Hafiza Alkur'ani mai girma ma mai tsohon gwamnan jihar Kano bai cika mata alƙawari ba, wanda har ta kai tsohuwar wanda ya kai Hafiza Aisha Abubakar ɗin ta fito tana kokawa bisa lamarin da ta ce tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da makarban gwamnatinsa sun mata alƙawari na ginannen gida da kuɗi naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 3, wanda kawo yanzu har yanzu ba a cika wancan alƙawari ba. Sai dai al'umma da dama ba su ji daɗin wannan furuci ba, wanda suka kasance mabiya ne ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai har kawo yanzu ba a ji komai daga ɓangaren tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa maganar da Hafiza Aisha Abubakar Ɗorayi ta yi ba akan lamarin da ta ce mai girma gwamnan jihar Kano na wancan lokaci ya yi mata alƙawari kuma ya kasa cikawa har kawo yanzu. Sai dai tuni 'yan adawa, 'yan tsagin Kwankwasiya wanda suka kasance 'yan jam'iyyar NPP ne, tuni suka fara tofa albarkacin bakin su bisa lamarin, suna ganin cewa lallai fa ta hau motar alfa, domin kuwa ta hau motar gwamna ɗan sari, domin kuwa lallai kan ma ta sa a ranta za a cika mata wannan alƙawari. Amma tunda har an yi mata wancan alƙawari a gwamnatance, ta sa ranta a inuwa kuma ta samu natsuwa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai ƙoƙari ya cika mata wancan alƙawarika, domin kuwa wancan alƙawari da wancan gwamna ya yi, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi sa ne a yayin da yake karagar mulki, kuma ko da ya tashi cika mata alƙawarin, zai cika mata alƙawari ne a lalitar gwamnati. Tuni 'yan adawar da suka fara tofa albarkacin bakin su, duba dama suna ganin cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da kashi a gindinsa a wajen su, kuma yana da baƙin fenti a gare su. Don haka tuni suka samu abin suka, inda suka fara tallata lamarin a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook da kuma Twitter. Har yanzu dai tsagin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a ji ta bakin su ba, kuma ba a ji sun ce uffan a kan lamarin ba, wanda lamarin yana ci gaba da ɗaukar hazo, inda a wancan lokacin aka yaba wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ganin yayi alƙawari kuma ana ganin shi kadimul Islama ne, lallai zai cika wancan alƙawari da ya ɗauka wa wannan yarinya. Sai dai har kawo yanzu tsohon gwamnan jihar Kano dai ya kasa cika wancan alƙawari, wanda har ta kai Hafiza Aisha Abubakar ta fito ta kuka kan lamarin. Lamarin da ya ba mutane haushi kuma ya ba mutane dariya, duba da yadda dama Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya saba yin alƙawari kuma bai cika ba. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabon labari.